Asabe Reza. Labarin Asabe Reza, babi na 5. Ƙarasa sakinta ya yi, sanin yana cikin mummunan ɓacin ran da zai iya kai ta lahira. Hannunta ta kai ta shafa inda ya shaƙe ta, tana jin ciwon abin har cikin dunduniyarta. Da ruwan hawayen da ba da san ya za ta hana zubar su ba take dubansa. Kar ka min haka, Hamud. Ban san ya kake so na hana soyayyar ka ci gaba da wanzuwa a dukkan hankalina ba. Kai kamun alƙawarin ba za ka taɓa bari na ba. Ba za ka taɓa duban wata da zuciyar da ka danƙa min ba. Ka tuna kyawawan ranakun da suka shuɗe. Kana sake tabbatar min da hakan. Ban taɓa son ki ba, ya faɗa yana cike gurbin da ke tsakaninsu. Tana jin yadda hucin da zafin numfashinsa ke ratsa duk wani tsiron gashi na fuskarta, akan idanta jijiyoyin goshinsa ke wani irin kumbura da ɓacin ran da bar taɓa tunanin yana da shi ba. Ban san da wane kalar yare kike so na maimaita miki kalmomin da tun safe ya ci a ce kin haddace su a wannan tosasshiyar ƙwaƙwalwar taki ba. Shekara 5 na yi ina dakon soyayyar Fakariya cikin raina. A shekara 5 ɗin nan ban san wata alaƙa ta haɗa da Najeriya da zaki ce na yi wata watsatsiyar alaƙa da ke wai shi so ba. Idan kina yi idan ki raba ni da wata dukkan numfashina na cikin ruhinta, ba zan taɓa bari ba. Ba zan taɓa yarda wata jahilar karuwa irinki ta shiga tsakanin jini da hanta ba. A hankali cikin ɓacin rai yake faɗa, a hankali kuma zantukan ke wucewa can cikin kunnuwanta da wani irin shiru da ke hana gudun jininta. Idanunta ta lulluɓe, ta gagara sanin kalar tunanin da take kan kalmomin da ya watsa mata. Tsoro da firgici take ji na kewaya dukkan wani sassa na jikinta. Ta gama kankancewa da komai na Hamud ba cikin hayyacinsa yake yi ba. Akwai wani abu mai girma da ke rayuwarsa wanda ba za ta taɓa nutsuwa ba sai ta gano shi. Da ke cewa kin san da ta ranar da kika fara shiga gidanmu, to a bar shi ma a ina ƙasar kika je. Yanzu ke a toshewar basirar ki, ni zan iya buɗe baki na furta wa yarinyar da ta ɗora ma mahaifina tsinin bindiga kan abin da yake haƙƙinsa ne so? Kina tunanin idan da na sani zan iya barinki da numfashin da zaki sake wanzuwa gabana? Ke a cikin mahaukata wane layi ke ne wai? Wace irin ƙwaya ke kwankwada da ta mai da ke riƙaƙƙiyar mahaukaciya haka? Zuwa yanzu firgicinta ya gama cike dukkan wani gurbi da ke jikinta, maƙogwaronta ya bushe. Ruwan hawayen da ke sauka saman labbanta sun kafe. Kakarwa take yi tana jin yadda labbanta ke datsewa. Magana take son yi ta kasa, idanunta ta tsaida akan shi, tana ganin girman ƙiyayyar da ke barazanar tsinke numfashinta. Tana ganin yadda gaskiyar zantukan da ya faɗa ke fitowa ɓaro-ɓaro saman fuskarsa. A cikin baƙin ƙwayar idanunsa ta hangi tsayuwarta. Da gaggawa ta waiga tana dubanta akan ƙafafunta da ke rawa ta ƙarasa gare ta. Me kika masa? Tana ganin yadda murmushi ya fito saman labbanta. Kewaye ta ta yi zuwa gare shi, akan idanta ta shige jikin da take matuƙar ƙauna a dukkan rayuwarta. Ruhi, wannan me take a nan? Tsoronta nake ji, ka ce ta tafi, tun ɗazu nake jin maganganun da ke hana ni barci. Ta faɗi tana cusa kanta tsakiyar ƙirjinsa, idanuwanta na kafe kan Reza da wani irin kallo mai tarin ma'anoni. Kin ji abin da ce ai? Ki koma inda kika fito ta hanyar da kika shigo kafin zuciya ta kwashe ni na fara barin makauniya da ke a nan gurin. Ruhi, ba na so kana ɗaga murya kan abin da bai kai ya tsaya a fuskar ka ba. Tun ranar na faɗa maka tana ɗauke da ciwon haukan da ke motsa mata lokaci zuwa lokaci. So don't worry about her madness. Oh, yeah. I saw her madness through her actions. Akan ƙafafunta da suka gagara ɗaukar nauyinta ta yi zaman dirsha. Ruhinta da gangar jikinta sun ƙi gaskata abin da take ji take gani. Wai ita Fakariya ke goga ciwon hauka? Abu ne mai girman da ba za ta taɓa yafewa ba. Ba zama na ce ki ba a nan. Ban san adadin sabulu da turaren da zan ƙonar wurin canza najasar da kika cika ɗakin da ita ba. Na tsani ganinki.
Na tsani warinki da ɗakin ke yana haddasa min tashin zuciya. Ki ɓace min daga gani na ce. Akan diga-diganta ta miƙe tana dosar tagar da ta shigo. Ba za ta iya jure ƙara sakanni 2 tana ganin fuskar su da ke cikin ta juna ba. Hakan zai iya ƙarasa zuciyarta da jinin jikinta da ya daɗe a daskare. Da gaggawa take tafiya cikin takunta, ganin tagar na ƙara mata nisa. Ko da wasa, kada ki sake gigin shigo min gida, wallahi kin ji na rantse, da hannuna zan raba kanki da gangar jikinki. Ban ga dalilin ci gaba da rayuwarki a halin yanzu ba ma. Bata iya furta komai ba, amma tana jin yadda wani nauyi ke sake danne ƙirjinta. Tana jin yadda kalamansa ke tsitsinka mata zuciya suna zarcewa can cikin ƙwaƙwalwarta, inda ba za su taɓa gogewa ba. A haka ta ƙarasa dira dandariyar gadin ɗin. Da lalube ta ƙarasa inda Sumoli ke jiranta. Tana ta kai komo cikin tashin hankalin rashin ganin uwar gijiyar tata akan lokaci. Da kallo guda ta hangi rashin natsuwar da ke tare da ita, don haka ta yi saurin tallafo ta zuwa cikin motar. Kar ki kai ni gida. Kai ni inda muke zama da Hamud. Ina son jin iskar gurin. Kalmomin suka fito a kakkarye zuwa kunnen Sumoli. Ma, dare ne fa, ki shiru Sumoli. Ba na son abin da zai takura zuciyata, dan Allah. Dan Allah. Sumoli take kwatantawa a ƙasan zuciyarta da ke jinjina girman kalmar. Tun tashin Reza yau ne rana ta farko da ta ji magiyarta. Me ya canza ta haka? Ta tambayi kanta. A hankali kuma ta ɗaga kafaɗarta ta hagu. Tana miƙewa da gudun kata'i zuwa inda aka umarce ta. A daidai inda ya saba zama ta ɗosana nata mazaunin. Shiru ta yi tana jin yadda sanyin kogin ke ratsa duk wata hudar gashi ta jikinta cikin talatainin daren da sanyin asuba ke ƙara busowa. ‘Yan ƙananan duwatsun masu sheƙi ta ɗebo tana jujjuya su, nasa ne. Shi ya tara su don kawai idan sun zo jikin kogin ya dinga jefawa suna ba shi sautin da yake so, hancinta ta kai su. Ga mamakinta har yanzu ƙamshin Hamudi bai bar jikinsu ba. A cikin ƙwaƙwalwarta take ganin ranar da ta canja duk wani taku na rayuwarta. Shekara 2 ƙwarara suka kwashe suna shirya yadda za su shiga gidan Alhaji Nawazuddin Sharif, babban attajiri mai yawan kyautar da ke firgita 'yan uwansa attajirai. Kwangila mai girma suka samu daga hannun ƙaninsa Awwal Sharif. Fakariya ita ce ta kawo shi, ita ta fara ɗora su kansa aminci da zancensa. Ya yi musu alƙawarin idan komai ya tabbata zai mallaka musu kamfanin da suka shafe shekaru suna kwakwarsa. A haka suka yarjejeniyar, a haka kuma suka fara shirya yadda za su shiga tun daga ranar. A yau ɗin da za a yi tafiyar take jin abin na fita ranta, wani irin duka ƙirjinta ke yi lokaci zuwa lokaci. Har suka gama saka manyan hijabansu, fuskarta bata bar nuna zahirin damuwarta ba. Idan kin san tafiyar nan bata zauna a ranki ba, ki haƙura Reza. Za mu kula da komai ni da Lulu, ke kin sani. Fakariya ta faɗi tana kafe ta da ido, fuskar tana nuna damuwar ganinta babu walwala. Kar ki damu, komai zai zama daidai idan muka ɗau hanya. Good to yes fari. Kin sani ko ina faɗuwa don ciwo, ba zan iya barin su su wuce haka ba. Wannan karan da murmushi saman fuskarta ta faɗa. Ba na son matsala ne, fita ce wacce ba ta buƙatar kowane irin tunanin rayuwa. Nasara muke so mu aje a ran Reza. Ba irin gurin da muka saba shiga ba ne wannan. Bari ki gani, na yi gaba. Ta faɗa tana cusa bindigogi biyu a tsakanin ƙugunta. A cikin muryarki nake gane girman tsoron da ke zuciyarki. So, ke ya kamata ki zauna. Wane ne Nawazuddin Sharif da ke ta jinjina shiga gidansa? Ta ƙarasa tana ficewa daga ɗakin. Sauran mutum biyar ɗin na rufa mata baya. 8:30 na dare. A hankali take ƙwanƙwasa gate ɗin har zuwa lokacin da ta ji takunsa yana buɗewa. Hey, Jesus! A ƙarfan kurtun sojan ya faɗi yana yin baya ganin mutum cikin baƙin abu tsaye gabansa. A sannu ta yaye duka hijabin tana bayyana gabansa. Idan ka ɗauke underwears, babu wani abu na jikinta da ke suturce. Kallonsa take da murmushi kwance saman kyakkyawar fuskarta. Oh, Kin sorota ni, Fakri. Sai kuma ya waiga kamar mai jin tsoron wani ya ji su. Da kin sai na zuwa, Alhaji yana gari fa. Ya faɗa yana tanɗe bakinsa tamkar kurar da ta shekara ba nama. Ka sani ba zan iya jiran ka ba. Ina jin idan ban zo na ganka ba, ba za ka sake jin ina numfashi ba. Amma tun da baka so, bari na juya. Ta juya da wani irin taku da ya mantar shi inda yake. Gaba ɗaya ya jawo ta yana lasar dokin wuyanta da wani irin gurnani. Jikinsa kawai rawa yake yana ƙoƙarin zare bel ɗin wandonsa a idon duniyar. A hakan ta watsa masa kakkaurar hodar da ke hannunta. A hakan kuma ya dinga ƙasa har ya watse a dandaryar gurin. Amfaninsa da ya yi na shekara 2 na bin sa inda yake. Fito ta musu suka fito daga inda suke ɓoye, da sassarfa suka ƙarasa cikin gidan. To, mai sauraro, wannan shine ƙarshen babi na 5 a cikin littafin Asabe Reza, wanda fasihiyar marubuciya wato Bingel Fulani ta wallafa, kuma kun saurare shi ne a manhajar mu ta YouTube. Domin neman ci gaban su ko kuma ƙarin wasu littafai, sai ku ci gaba da ziyartar manhajar tamu ta YouTube mai suna Ɗan Arewa TV. Ko tuna Ɗan Arewa TV.